Hado ya mai ni. Yara bana tsare ba wanka. Ya wahidin tsare ba wanka.
To siniya, jama'a, siniya ya ce a hana shi da ɗan digiri. Jama'a a Jamus, kun yadda? Kun yadda? To siniya, ɗaura hannunka, ɗan digiri, ɗaura hannunka. Digiri hannunka ma daure ke, siniya ta daure. Ina na Messi, gashi. Kafin kare suna ta biyo baya, in ji ba daki. Ta, ga dabanin tsakanin Sama'ila. Sama'ila shafan Alabo. La ilaha illallah.
To ga dai nan kamar yadda kuke kallo, dan Sama'ila shi da dan Kada Mutsa, wato Abdullahi da Kada Mutsa daga ɓangaren Jamus, dan Sama'ila shine daga ɓangare na kudu. Kamar yadda kuke kallo, dan Sama'ila dai shine daga gabana gashi nan a yanzu haka, wato mai jeans farfari. Shi kuma wato dan Kada Mutsa ɓangaren Jamus shine mai wando jeans baki baki haka kamar yadda kuke kallo, ko bulu bulu. Ga dai nan nan dai.
Bayan ka bayi kuɗin mota ko ka bayi kuɗi ko ka bayi kuɗin mota. Ka bayi wata 20,000 ko 50 ya sa a ce masa.
To ga dai nan an dawo kamar yadda kuke kallo gashi nan.
Wannan damban saura turmi ɗaya, saura turmi ɗaya. Ta Shamsu ya daura hannunsa. Kai tsada sale, ku sa wa Shamsu saura, ku sa sojan dogon dogon tango, sojan cindo saura. Tallafa ka da hada damban nan, ka daɗe da hada damban nan, wallahi ka daɗe da hada damban nan. Ta ina ga dama.
To masu kallo, ga wannan damba kamar yadda kuke kallo, wannan damban ɗaukar fansa ne. A wato kamar yadda kuke kallo, wato shagon Shamsu daga ɓangare a Shamsun Autan Dan Banza shine mai bakin wando gajere daga ɓangaren Jamus, wato da shi da wato shagon Garkuwar Cindo. Wato shagon Garkuwar Cindo da nan yayi nasara ya bige Shamsu kamar yadda kuke kallo, mugun kisa a wannan gida. To yanzu dai gashi nan ya zo ɗaukar fansa, ko ya rama ko a ƙara mas. Za mu gani inda wani wasa zai kasance dai. A wani yaro shagon Garkuwar Cindo daga ɓangare na Guramada shine mai ɗan jan gashi kuma yana da ƙoƙari kamar yadda kuke kallo. Shi kuma wato Shamsun Autan Dan Bunza shi ma akwai ƙoƙari, amma fa gashi nan na ga ya kuma tasowa, yaron yana nema ya ƙara masa. A sai dai mu zura ido mu ga yadda za ta kaya.
Ga damben an taka tsakanin Dan Bici, wato Dan Bici wanda ya bige wato Ebolan Gawo a jiya da kuke kallo. Yanzu shi kuma shagon Yalo Dan Suru shine mai jan wando daga ɓangaren Gurmada kamar yadda kuke kallo. Musubawu Kano YouTube ke kawo muku wannan dambe a garin jihar Kano. Ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo, ga damben nan.
La ilaha illallah, ga dabban nan tsakanin Dan Bici da Sambiro. Wallahi shagon yana da su bari uban nan kai.
To, masu kallo dai ga damben nan an dawo kamar yadda kuke kallo. Wato dai Dogon Inda shine daga ɓangaren Jamus kamar yadda kuke kallo, shi kuma shagon Yalo Dan Suru dai shine mai daura dama mai daura hagu kamar yadda kuke kallo a dambe. To ga dai damben nan sun koma turmi na biyu kamar yadda kuke kallo.
Da shi da Dan Bici. A saurara jama'a, yau da misalin ƙarfe 8 na dare zuwa 9 akwai program wanda Muhammad Bashar Shallitu zai gudanar a gidan rediyon Red Power da misalin ƙarfe 8 na dare zuwa 9. Duk mai ra'ayin gamba ko mai sauraron wasu abubuwa ko kana da wasu tambayoyi da za ka yi, za a ba shi awa ɗaya a gidan rediyon Red Power daga 8 zuwa 9 yau na dare. Muhammad Bashar Shallitu zai tattauna akan harkokin damba a Najeriya yau. Musa, kafin ma in je gidan rediyo, bari in gaya maka, duk ɗan damban da baya damba yau da gobe, na rafi da Allah sai ya tafi. Duk ɗan damban da baya damba yau da gobe, ka ce wai yau kayi sai kayi sati ko nawa sannan ka sake ko sai an sama kuɗi ka yi, to damba ya kusa kare maka. Ga sanan ba bakwai nan na tahowa, ga sanan ba nan na tahowa. Eh, san wani abu ba, shi ba da abin da ka bashi ba, ka bashi da kwana ɗaya ya barka da sati. Wannan labarin ka ne, amma ni yana faɗa na ce ba ga sanan ba nan na tahowa. Ga shi nan ko ba ka da mushi lokacin wanda su babu wanda su da mushi. Wallahi ka Jabiro na can wando Jabiro, la ilaha illallah, shagon Yalo da Suru, shagon Yalo da Suru da shida Dan Bici, Dan Bici mai bulu wando ya sa an kira bulu a kafa, Dan Bici da shan wando.
Wace ma?
Eh.
Ba muna tambaya da gaske ne Mai Takwasara ya je Katsina?
Wallahi na gaya maka, Mai Takwasa ya tafi kulaye.
Ya je yawo.
Ya ce ɗaya baya ɗaya.
Allah ya ba.
Daga san ma ya wuce Kaduna, shi ne wacce zai kada shi daga Sokoto. La ilaha illallah. Wallahi da gwamnati ta kwasa na don wankin da ya ce bai fara kula ya dal ga gaban na taka Dan Bici, wallahi da shida, wallahi ka wala da shuru jabbe da wata da wata da tsalle, ya ce da wajen lu kana ina, ya ce da wajen lu kana ina. Wata da na tsalle yana jofi yana kira a kuma turmi na uku, yanzu turmi na biyu aka je tsakanin Dan Bici da shida. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Ba dan ba koyi ba da gwani ya kare, ba dan ba koyi ba da gwani ya kare. Wani uban na kai Musa ya sha ruwa a ce a dawo turmi na ƙarshe a tabban.
To ga turmin ƙarshe nan an dawo dai, wannan dambe mai wayo da mai wayo ne aka haɗu.
Ga dabban na an taka tsakanin, ga dabban na labura uban na kai, kai da wuce, kai da wuce, kai da wuce.
Ga dabban nan
To masu kallo, kamar yadda kuke kallon wannan damba dai.
Ni wallahi inda wannan bai da kamar duka duka cikin shi ba da sai ya jama kunne. Na rage da Allah bai rigan Allah ka bari irin wannan. Ka bari a dabban da Allah ya jama kunne. Eh,
A'a, shagon Alƙanin Bello.
Wannan ya san madoka. Na rage da Allah ya san madoka. Ga dabban nan tsakanin Bautar Kudawa, kar a raba dabban nan sai ta wani.
Baba Shehu na Lami ya haɗa. Baba Shehu na Lami ya haɗa.
Ya hada Shehu na Lami ya hada. Ayi.
Eh, ayi.
Ba Shehu na Lami ya hada da babbar uba. To kai bai da zaka da Shehu?
Ayi.
Ya zaka da Shehu? Na rage da Allah siniya. Siniya. Akwai matsala ne siniya. Ya daga gudu. Ka ga dabban na an taka da kanin ba haɗa raba dabban nan sai ta wani. Wani a ta dabban za a wanda suke so a raba dabban nan su daga hannunsu. Eh, ya kasuwa suke so a raba dabban nan a dabban nan wani su daga hannunsu. To jama'a, wanda suke so a raba dabban nan su daga
To, ga nan za a yi rugo-rugo a biya su.
A kusa dogon kyalle ya fito, dogon kyalle ya fito da shi da dogon kyalle ya fito, dogon kyalle ya fito da autar ɗan Musa. Da da Allah, dogon kyalle gaske yake. Billahi allazi la ilaha illa huwa, dogon kyalle gaske yake. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Da wallahi autar ɗan Musa ka shirya, dogon kyalle ka shirya, kuma uban da shake da autar Kudawa. Wannan wani irin dabba ne ta tafi a leda. Wannan wani irin dabba ne ta tafi a leda. Daga ce wani abu autar ɗan Musa ka shirya. Da Allah ya rawa ɗan zana ne ba sa kunya arewa kenan. In mutum ya gagare su tafi da zai wani abu ba sa kunya arewa kenan. In dai ana nema a rashin kunya.
Dan Alƙanin Bello ya bige shi. A to a ɗin
Daga hannunka.
To ga dai dogon magaji nan daga Gurmaɗa. Za a taka dambe, za a taka dambe da shi da shagon Gwagwarwa kamar yadda kuke kallo. To.
Maganin sanin gurmana, gura gura, maganin sanin gurmana, maganin cindo da kuma ainihi wanda aka haife shi a Gwagwarwa daga hannun da su Gwagwarwa. Ga su ne suna zaune, ɗan Gwagwarwa na zaune. La ilaha illallah. Ga dogon nan za a taka tsakanin Birnin Kebbi da jihar Kano. Dogon Magaji ya je ya kai kwasu tutu a kusa ya ce kwasu ya kai mani. La ilaha illallah. Wallahi dogon Magaji ka buge Gwagwarwa, kana ma sanin gurmana, kana ma cindo cindo gurmana. La ilaha illallah. Ba tana sallah, dogon Magaji na sallah, dogon Magaji na sallah, dogon Magaji na sallah. 2021 don ban sarauta mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Gashi nan dogon Magaji na addu'a, dogon Magaji na addu'a, na gwagwarwa na kallonsa, dogon Magaji na addu'a, na gwagwarwa na kallonsa, dogon Magaji na addu'a, na gwagwarwa na kallonsa. Rafali ba ruwanka da shi, ka ƙyale shi. Yawa, dogon Magaji ya gama addu'a, kar ka shafa dogon Magaji, kar ka shafa mar. Ga gwagwarwa, ga dogon nan tsakanin na gwagwarwa da dogon Magaji. Wallahi dogon Magaji da gwagwarwa.
To masu kallon mu, ga dai damben nan an taka tsakanin na Gwagwarwa da shi da
Bayan ka Kudawa suka ce suna bayan ka. Ga damban nan an taka.
Masu alkhairi na ga matasan Jamus sun kome mura ba kare goro la ilaha illallah. Wai Allah, dogon magaji ta yana kallon ka. Musa mai rogo, ka zo ka gaya mana zaman da za a yi gobe idan Allah ya kai mu. Musa mai rogo. Ina jin ka cire ma kura baban Zainabu Abu. Jama'a, gobe idan Allah ya kai mu, kowa ya buɗe kunnen shi. Shagon babba daga ɓangaren arewa, shagon bahagon da kaki daga ɓangaren kudu.
To ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo, shagon gwagwarwa dai a tarihinsa ya buga damba da yawa, ya bibige yan gurmaɗa, har sanin gurmaɗa ya bige, amma kuma yanzu gashi dai wato
Daga ɓangaren arewa, shagon bahagon dan mutuwa daga ɓangaren kurmana, garkuwar autan dan Bunza daga ɓangaren arewa, shagon shagon digiri daga ɓangaren kudu, garkuwar bahagon Musa Kaduna daga yankin arewa, shagon yana Nasiru daga ɓangaren gurmada. Gobe idan Allah ya kai mu, to na gwagwarwa yaki da gurmada fa aikin ka ne. To Allah ka ba mu rabo sa rauni targade kare Allah shi kawar ciyama. Musa mai rogo. Wallahi mun gama jawabi. Bura uban na kai, na gwagwarwa shi da la ilaha illallah. Bura uban na dogon magaji ya gaji, wallahi dogon magaji ya gaji, bura uban na kai, dogon magaji ya gaji. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Banda kokowa da kuli, banda kokowa. Da gwagwarwa ya rubuce wallahi. Ya rubuce gaba ɗaya, kamar ma da ba da yake ba. Wallahi kamar da mun ba da yake ba, da gwagwarwa da dogon magaji, dogon magaji, na da Allah akwai masu da ya aiki ne. Na da Allah saboda dogon magaji ta kare gaba ɗaya. Gurmarori, Profesa Kawunshi, Allah ya sani mulkin Kebbi, ku kawo agaji, dogon magaji ya gaji. La ilaha illallah. Gobe jan biyu da shagon
To ga nan dai a wato kamar za mu ce ɗan yana sai masa da mai cewa ɗan dogon magaji ya gaji. To bari mu gani ya gajin ko kuma bai gajin ba.
Profesa Kawunshi, kawo agaji. Allah ya sani birnin Kebbi, kawo
To dogon magaji dai daga ɓangaren gurma da kamar yadda kuke kallo shine mai beza ruwan hoda. Gashi nan dai, gashi nan dai. Eh, na gwagwarwa ya bige dogon magaji kamar yadda kuke kallo. Yau dogon magaji dai na gwagwarwa ya ci shi. To masu kallon mu, ga dai nan ban sarauta nan kamar yadda kuke kallo.
Ga dai nan an koma kamar yadda kuke kallo.
La ilaha illallah Muhammad. A aska ai iska ce. Allah iska ce. Kebi ne siya. Eh. Ta. Ga tambar nan za a taka da lamba 7 mai tsada wanda aka siya kwata miliyan aka ce ba za a siyar ba. Wallahi ga damban nan an taka ba hago sani mai maciji kwata miliyan wanda aka siya kwata miliyan aka ke siyarwa da ɗan 15,000. Shagon Mustapha mai tsara 15,000.
To masu kallo, ga damben tsakanin shagon Mustapha da ɓangaren Jamus, bagon mai maciji shine daga ɓangaren kudu mai hula lamba 7 gaba 7 baya 7 kenan.
Sun zaki. Ga damban nan tsakanin bahagon
Kamar yadda kuke kallo, wallahi ya dake shi amma ba bai faɗi ba.
La ilaha illallah shagon Mustapha na ga girman Allah
Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo. Shagon Mustapha shine daga ɓangaren Jamus, ga dai damban nan.
buke mai tsada kai tsada, buke mai tsada kai tsada. La ilaha illallah shagon Mustapha. Jamawa suka ce la ilaha illallah shagon Mustapha, buke mai tsada kai tsada na Mustapha ɗan shago, na Mustapha ɗan shago, buke mai tsada kai tsada. La ilaha illallah. Ga dabban nan an taka tsakanin shagon Mustapha da lamba 7. Shagon Mustapha lamba 7, gaishe ka da Mustapha ɗan shago. Wallahi gaishe ka da Mustapha. La ilaha illallah da mai tsada ɗan 15,000 da ɗan kwata miliyan. Wallahi 15,000 da ɗan kwata miliyan. Subhanallah. Ga dan wannan taka. Wallahi doro.
Mutumin da yake da wali a gabansa ga su biyu na zai kamu. Ai ba zai kamu ba. Kwata miliyan da mai 15,000 da goma takwas na kalli da wajen na kalli kwata miliyan ya taka dambe. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Ga gaban na tagon Mustapha. Na da Allah tagon Mustapha shi ya fi iya dambe.
Hello?
Wallahi ya iya dambe ta tagon Mustapha ya ce ni ba ni gudu ko na mace gudu ba na sha ba hago sani mai maciji.
Na'am? Hello, ina ji. Ina ji.
La ilaha illallah lamba bakwai la ilaha illallah subhanallahi labaran labaran wala ilaha
Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo.
wala hawla wala quwwata illa billah al-azim. Subhanallahi ga dan bana an taka fata miliyan. Wallahi wallahi ga dan bana an taka bahago sani. La ilaha illallah wallahi ya wasa ga Mustafa ya Mustafa da mutum da la ilaha illallah shago Mustafa mutum da subhanallahi molo molo fa shi ba wasa ya ga farashi ya ga farashi shago Mustafa na Allah ya ga farashi shago Mustafa ya ga farashi wallahi Allah shago Mustafa ya Musa.
To ga dai damban nan an dawo turmi na biyu kamar yadda kuke kallo. Ga dai damban nan. Bagon mai maciji dai shine mai hula daga ɓangaren kudu. Shagon Mustapha shine daga ɓangaren Jamus. Shine mai ɗan mara wato blue a jikinsa. Shine na ɓangaren Jamus.
Nura ina coach ne? Coach nake nema. Ta ga dabban na tsakanin bahagon sani ne maciji lamba bakwai wani uban na shagon Mustapha sai ba fita kuma babu sabon koyi ko ba faɗuwa ta shagon Mustapha. Subhanallahi ni na san lamba bakwai ba a tuno da shi ko ya faɗi ko a faɗi. Na rana da girman Allah lamba bakwai ba ya tuno